Akan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ni'imta mu da shi na ainihin ruwan sama. Babu ko shakka, kafin mu ci gaba, abin da bai wuce ƙwara ɗaya ba zuwa biyu, akwai ɗan tsokaci, musamman halin da ƙasar mu ta wayi gari. Duk wanda yake bibiya ɗan tsakanin nan zai ga cewa ana ta yin wata irin turka-turka mara daɗi, musamman dangane da wani yaron soja da ya samu matsala da masu gidansa, har wannan ya haifar da aka kulle shi har shekara 6. Ɗan adam ba kotu ba ce ta kulle shi, kai ya saba mawa kaga ya kamata ka kulle shi har shekara 6. To wannan daga cikin abubuwan da ke haifar mana da masifa a ƙasar nan. Duk wanda ya ji wannan, in ma yana da sha'awar shiga irin waɗannan ayyukan, zai bari, saboda abin da yake ciki na cin mutunci. Babu ko shakka, idan mutum ya yi laifi ƙarƙashin wanda yake wa aiki ko wanda yake jagorancinsa, za a hukunta shi. Amma abin da aka yayi tsauri, mutumin da yake da iyali da mata da 'ya'ya, a kama shi a kulle har ya haukaci, ya fita daga hankalinsa, ana son ma a kai shi asibiti, an ƙi a bada dama. Kuma a wannan ƙasa tamu Najeriya ake irin wannan aika-aika. Muna amfani da wannan dama muna kira ga gwamnati kai tsaye, sannan muna kira ga su hukumomin tsaro gaba ɗaya su saka idanu akan abin da ke faruwa tsakanin manyan sojoji da ƙananan sojoji. Kamar yadda ka ganka a babban soja, Allah ne ya kaddara maka haka. Wanda ya gansa a ƙaramin soja, haka Allah ya kaddara masa. Muna kira ga hukuma ta sanya idanu abin da ke faruwa tsakanin manyan sojoji da ƙananan sojoji, kada a wayi gari abin ya wuce iyaka, a samu tawaye, ƙasa ta shiga wani hali na ƙaƙanikayi. Muna kira a yi wa matan sojojin na adalci. A lokacin da ake ƙoƙarin warware matsalar wannan, sai ga wata mata zo da irin wannan matsala, ita ma nata mijin ya samu kwatankwaciyar irin wannan matsala, shi kuma karyewa ya yi, yana ma jinya, daga ɗan fita ya ji sauƙi ya dawo, sai aka ce wai ya ɓace. A ce soja ya ɓace, malam, ko farin kaya ne ya ɓace, ai ba haka aka so ba. Lalacewar ƙasa ke janyo a ce mutum ya ɓace, ɗan adam ya ɓace, alama ce ta lalacewar ƙasa. Bare kuma a ce maka ma'aikacin gwamnati, soja mai kaki, daga tashi ya fita a ɗakinsa ya je ya ɗan sha iska, sai a ce ɓat, an nemi an rasa, wata da watanni babu wata magana mai kwantar da hankali daga hukumomin sojoji ga iyalan wanda aka ce sun ɓace. Muna kira a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Yadda kuke da daraja wajen iyalanku, haka waɗannan ke da daraja wajen iyalansu da iyayensu. Don haka a riƙa ɗaukan mataki da ya dace akan haƙoƙin bayan Allah. Da fatan gwamnati da ministocin tsaro da wanda suke manyan sojoji za ku ɗau mataki akan wannan matsala ta waɗannan sojoji da aka kama aka garkame ba bisa ƙa'ida ba. Don ba a kulla mutum a wata doka, a kulla mutum ya irin waɗannan shekaru ba tare da iyalansa ba, kuma ku ba ku ɗauki nauyin iyalansa ba, ba ku yi masa abin da ya dace ba. Wannan ba daidai ba ne, yana cikin abubuwan da ke jefa ƙasanmu cikin matsala. Da fatan waɗanda ake wannan kira domin su suna ji kuma za su ɗau mataki su yi gyara. Abu na biyu, akwai abin da ya taso sakamakon wannan matsala a lokacin da dalilin wani bawan Allah mai ƙoƙari da ake ce masa Ordinary President Ahmad Isa. Wannan mutum, Allah ya saka masa da alkhairi, yana ƙoƙari wajen fito da matsalolin al'umma da kuma yin ƙoƙarin magance su. To ɗan adam ne kuma baka rasa shi da kuskure, dan ba wanda ya wuce kuskure. To sai aka samu wani bawan Allah shi ma mai ƙoƙari wanda ake ce masa Aminu J Town. Duk wanda baya da lafiya ya kasa zuwa asibiti, wannan Aminu J Town zai je a nema masa taimako, a kai shi asibiti. In gida ne baya da shi, a nema masa wurin zama. Yana yin ƙoƙari. To sai dai shi wannan Aminu J Town yaro ne ƙarami matashi, don haka za ka yi ta ganinsa da tuntuɓe da kurakurai, amma ƙoƙarinsa ba a iya haɗawa da kurakuransa. Inda za a yi masa adalci, ba za su haɗu ba. To sai shaiɗan ya shigo lokacin da aka ji labari cewa ga wannan matar wannan soja ta shiga wani hali.
Wannan yasa ya yunƙura, suka kama nema mata taimako don a fara sai mata abinci. Shi ya raya cewa sun yi magana da ita kuma ta ba da izini. Daga baya kuma an samu cewa bata ba da izini ba. Ko matar sojan nan ta ba da izini a taimake ta, ko bata ba da izini a taimake ta ba, a fahimtar mu aikin da wannan Aminu J Town ya saba yi na alheri shine ya je, dan yayi ɗaya, yayi biyu, yayi 10, ya fa ƙirga su. Wanda ya je da kyakkyawan niyya, a matsayin mu na ƴan uwansa musulmi mu kyautata masa zato. Abinda za mu shine mu kyautata masa zato, tunda niyyarsa mai kyau ce, shine ainihin kyautata zaton da muke masa. To garin haka shedan sai ya shiga, sai abin ya zama rigima, mummunan rigima. Su muna kira ga ɓangarorin guda biyu, shi wannan bawan Allah Ordinary Ahmad Isa mai ƙoƙari da kuma wannan Aminu J Town mai ƙoƙari, dukkan ku kuna yin aikin Allah ne kuma don Allah kuke yi, domin aikin taimako kuke yi. To kada ku bari shaidan yayi tasiri, ku koma maimakon ku yi aikin Allah kuma sai ku koma zagin juna, ku koma aibata juna. Yanzu kun tashi daga aikin Allah kun koma aikin wa? Aikin shaidan. Su kuma mutane idan aka samu irin wannan matsala, maimakon a yi sulhu kamar yadda Allah ta'ala ce idan wasu suka samu saɓani cikin musulmi suna ainihin rikici, fa aslihu bainahuma, Allah ya ce ku yi sulhu. Wallahi yanzu mafi yawa ba sulhu ake ba, ana iza wutan ne. To muna roƙon Allah, duk wanda yake ƙoƙari a ciki Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda aka samu na kurakurai da saɓani Allah ya kau da shi ya kawo daidaito. Allah ya daidaita al'amarin. Gaba ta gaba, ‘yan uwa, kada mu manta da mutanen Maiduguri. Mutanen jihar Borno suna buƙatar taimakonmu fiskar dukiya, kayan sawa, abinci da duk abin da za mu iya. Uwa uba, abin da ya fi komi mahimmanci, suna buƙatar mu mu sanya su cikin addu'a na wannan ibtila'i da ya same su. An yi masifar Boko Haram bata wuce ba, aka zo aka yi jarabawa na ƙonewar babbar kasuwa da ake takama da ita. Mutane ba su da farfadowa ba sai ga ambaliyar ruwa, jarabawa bayan jarabawa. To muna roƙon Allah, mutanen jihar Borno, Allah ka sa su ci wannan jarabawa. Allah ka sa su ci wannan jarabawa. Kuma Allah ka sa alheri ne zai biye bayan wannan jarabawa. Wayanda suka rasa dukiya a cikin wannan jarabawa, Allah ka maida musu da mafi alkhairi. Waɗanda suka rasa rayuka, Allah ka ji kansu da rahama. Wayanda suka rasa danginsu, Allah ka ba su haƙuri. Wayanda suka rasa matsuguni, Allah ka maye musu da mafi alkhairi. Ka sanya wannan jarabawa ta zamanto alkhairi bayan abin da ya faru gare su ainihin na jarabawa. Abu na ƙarshe shine matsala ta fitinar ƙabilanci tsakanin Hausawa 'yan sa kai da kuma Fulani waɗanda suka ɗauki bindiga. Fulani sun kasu gida biyu. Akwai Fulanin da suka ɗau bindiga suna kashe mutane kuma suna kashe jami'an tsaro. Kaga waɗannan 'yan ta'adda ne. Akwai kuma 'yan sa kai. 'Yan sa kai su ne wanda suka naɗa kansu 'yan banga ko kuma gwamnati suka naɗa su 'yan banga. Don haka da an ga mota ba Fulatani na ciki, sai a ce a zaro ba Fulatanin nan a kama a yanka. Wannan ya saba musulunci, domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba a aikin jami'an tsaro da jahilci. Duk lalacewar gwamnati ya kawo ake yin 'yan banga. Idan da gwamnati ta tsaya ta riƙe 'yan sandanta da kyau kuma ta ɗauki wadatattun 'yan sanda, ba mu da buƙatar ɗan banga. Jami'in tsaro ne kai, kai jami'in tsaro ne. Wannan da aka tashi shirya 'yan sa kai, sai aka ɗiba daga ƙabila Hausawa kaɗai, wanda wa'annan 'yan sa kai idan ba Fulatani ya zo kasuwa sai a kama shi a yanka, wani a tare a hanya a kashe. Sai da ya kai waɗannan 'yan sa kai, shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Gusau, Sheikh Hassan Mada, har gida suka zo suka kira malam, hula da takalmi ba su bari ya sa ba. "Malam, muna son ganin ka." Wai sun ji labari wai wannan limamin Juma'a fa, wai wannan malamin wai shine informer mai ba da labari suka ji. Saboda ba aiki da Qur'ani, ana aiki ne bisa jahilci. Me Allah ya ce? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kuma waye ba ku authority kashe mutum? Suka ɗauki wannan malami suka fidda shi wajen gari, suka kareraya shi, kowace gaba sai da suka kakkarya mai, sannan suka sa wuka suka yanka shi. Malam Hassan Mada, wannan ba zai haifar da yaƙi tsakanin mutane ba? Mutumin da yake da shi ne fa shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Gusau gaba ɗaya, Idan banda aka yi aiki da hankali aka danni mutane, ya za a kwashi? Wannan ba sa kai bane, hauka ne, ba banga bace, hauka ne da rashin hankali, kuma laifin gwamnati ne. Me amfanin 'yan sanda? Idan kuna suspecting wani mutum kuka kama shi, ina ya kamata ku kai shi? Wurin 'yan sanda a bincike shi. Sannan wa ya ce ma in ka kama ɓarawo ka ƙona shi da wuta? A ina aka ce in ka kama ɓarawo ka karya shi? Wanda ya sa mutane suke aiki bisa jahilci? Idan kuna so ku yi aikin sa kai, ku riƙa yi cikin natsuwa. Wannan sa kai, su wa'yancan da suka ɗauki bindiga suna kallon 'yan sa kai ɗin na matsayin barazana ga al'umma su gaba ɗaya, bi ma'ana suna neman su ƙare su. Don haka su ma wannan suka ce, to tunda haka ne, ai ta neman nema, ina amfaninsa? Mu muna kira ga gwamnati ta soke sa kai, ta ɗauki 'yan sanda wadatattu, ya zama duk wanda zaka gani ɗan sanda ne, jami'in gwamnati. Wannan shine natsuwa. Ƙasashen duniya ba su ɗaukan irin waɗannan ayyukan marasa kan gado. A zo a yi ta samun clashing, a yi ta samun fitina, ƙasa a yi ta samun damuwa. Kuma har yanzu matsalar nan amma dai kasa kawo ta. Magana dai kawai kake ji ana yi. Duk da cewa alhamdulillahi satuttukan da suka wuce an samu nasara, an kashe wani Halilu Sububu, wani kasurgumin ɗan ta'adda. To muna roƙon Allah ta'ala sauran ma Allah ka sa a yi nasarar kama su ko hallaka su. Amma fatanmu shine a kama mai laifi. Kada kawai dan mutum yana ƙabilar Fulani kawai, dan shi ba Fulatani ne, ba shi yayi kansa ba Fulatani ba, Allah ya so yi shi ba Fulatani. Don haka cewa ba Fulatani kowa aka gani ya shiga ciki, wannan babu adalci. Lokacin Boko Haram da an ga Babarbare sai kawai a kama, ko mutumin da ya fito jihar Borno kawai ga ɗan Boko Haram. Wannan adalci ne? Akwai hankali a cikin haka? Ƙwara nawa ne wanda suke ɗaukan makamin? Akwai ko yau da safen nan wata baiwar Allah ta turo min wannan, ‘yan uwanta Fulani ne a ruga, uwarta ba Fulatana a ruga, ‘yan uwansu Fulanin suka zo rugar suka kwashe shanu, suka karya wasu, suka harbe wani ya mutu, aka kwashe wasu aka tafi da su. To me za ka ce a nan? Shi yasa wani Bafulatani ya ce in na je daji ‘yan uwana su yi kaina, in na zo gari kuma nan wa'annan su yi kaina, ina zan sa raina? Kenan akwai buƙatar hukuma ta shiga cikin wannan abu, a yi abin da ya dace. Idan abin ya zama out of hand kuke cewa, wato ya wuce iyaka, wallahi abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Dama an samu ƙungiyoyi maƙiya musulunci da musulmi irin su Jaruma Hausa, wata ƙungiya ce Ja'ira Hausa, wata tsinanniyar mata ce, suna cewa 'yar Jigawa ce, tana can Faransa tana rura wuta, ba ta da aiki sai zagin Ɗan Fodiyo, sai zagin manyan malamai. Yau ta sako hoton Ɗahiru Bauchi ta zage shi, gobe ta sako hoton Balalau ta zage shi, duk dai wani malamin da ya magana akan illar ƙabilanci to zaka ga hoton shi tana kunduma ashar. Cikakkiyar bamagujiya ce, an ɗauki hayarta ana zuba mata kuɗi, tana nema ta haɗa yaƙi tsakanin Hausa Fulani. Hausa Fulani, musulunci ya haɗa mu ba yare ba. Don haka matuƙar muna sallah ba mai iya raba mu. Mu abin da ya haɗa mu shine Islama. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Mu abin da ya haɗa mu kenan. Kuma duk gidan da zaka shiga sai ka ga Bahaushe, sai ka ga Bafulatani, sai dai ka yi haƙuri, ba yadda ka iya, kama kara. Amma dole zan muwa muna aiki da hankali. Bai yi wa ci gaba da abubuwa. Kwanan baya idan ka saurari wane ne abin Dr. Riba, haka aka samu wannan illa wajen su. Su Bello Turji suna daji, wasu Fulani sun zo cin kasuwa, an kashe sama da mutum 40. Wanda ka kashe ɗin nan shi ne kashe babanka, shi kashe ɗan uwanka, shi sace ɗan uwanka. Wato wani baya ɗaukan laifin wani. Abinda kawai muke ƙoƙarin nuna al'ummar mu, wanda ya maka laifi shi zaka nema, banda wanda yare kawai ya haɗa su. Mu gane wannan. In ka ce wanda duk wanda ka ga yaran shi ma zaka bi shi, to abin zai koma ya ƙara kwaɓewa. Wallahi ba zai gyaru ba, sai dai ya ƙara kwaɓewa. Kuma kai ka san yawan al'ummar Fulani, babu jihar da zaka je babu Fulatani har kudancin Najeriya. Haka babu inda zaka je Bahaushe daga nan har Sudan. Bahaushe daga nan har Sudan, ba maganar Nijar ake ba, ko ina akwai Bahaushe. Don haka mu tsaya kan musuluncin nan da ya haɗa mu. Idan aka kama mai laifi, kar mu kalli ƙabilarsa, mu kalli cewa wannan mai laifi ne. Wannan matsala tana damun mu, kuma muna kira kullum ga gwamnati a tsaya tsayin daka a magance wannan matsala tun ana iyawa. Idan wannan matsala ta fashe tsakanin al'umman musulmi a arewa, wallahi sai ta fi Boko Haram bala'i. Idan faɗan ƙabilanci ya ɓarke, wallahi sai ya fi Boko Haram, wallahi lazim.
Don haka muna fata za a ɗauki mataki. To wannan kenan. Muna gode wa Allah Ta'ala, wanda Allah shi yake saukar da ruwan sama bayan mutane sun ɗebe tsammani. Allah shi ne yake shimfiɗa hannayensa da kyauta. Allah shi ne wanda yake watsa rahamarsa. Allah mai yawan sako albarka da kyauta. Allah yakan sako iska da hadari don bushara cewa ga ruwa nan tafe. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare su, wato Allah ya daɗin tsira gare shi da wanda ya bi hanyar su da kyautawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa lallai ruwan sama da saukarsa a bayan ƙasa da abin da ya shafi wannan na halitta yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ya yi wa duniya. Da ruwan sama ne wanda Allah ya saukar daga sama, Allah yake rayar da komi, ya rayar da dabbobi, ya rayar da ƙasa, ya rayar da mutane, ya rayar da kowa da komi. Shi yasa a cikin Suratul Anbiya'i aya ta 30 Allah Ta'ala ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ce mun sanya wato minal ma'i, daga ruwa, mun sanya komi ya samu rayuwa daga ruwa. Ko asibiti aka kai mutum, abinda ake so a duba quantity, yawan ruwan da ke jikinsa. Domin idan mutum ba ya da ruwa a jikinsa, idan bawa ba ya da ruwa a jikinsa, to lallai yana samun kansa cikin wani irin yanayi. Ashe kenan kowane abu ruwa ne asalinsa, kuma ruwa ne ƙarfinsa. To Allah ne ya yi haka. Allah ya ce afala yu'minun, mutane ashe ba za su yi imani ba? Mafi kyawun hanya da za ka taimaka wa al'umma, ka taimaka ka ba su ruwan sha, ko da ta hanyar leko da famfo ne a gidanka, mutane suna samun dai ruwan da za su sha. Idan Allah ya baka iko, ka yi wa mutane dam, manya-manyan dam, yana daga cikin hanyoyin alkhairi. Ko ka buɗe kogi, kogi. An taɓa samun wasu mutane da suka ƙulla sharri, ruwa yana zuwa garin wasu, suna kiwon shinkafa, suna noman shinkafa, sai wasu suka datsa ruwan. Ruwa ne siriri mana da albarka, da shi ake noman shinkafa, sai wasu suka datsa ruwan, ya daina zuwa, sai talauci, saboda wannan shinkafar da ake noma ana samun alkhairi cikinta. To kaji, wallahi malam, wasu lokuta da ka kallo na sai ka ce Allah ya ji kan Umar Musa, yana da niyyar taimake mu. Tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa, Allah ya ji kansa. Tsarin da ya ɗauko na ya taimaki mutane ne, tsari ne na ya taimaki al'umma. Duk wanda zai ɗau kuɗi ya baka yau ya baka gobe, ba taimakon ka yake yi ba. Taimako shine a yi ma abin da zaka dogara da kanka. Ka duba wannan wuraren, ban san sunan wurin ba, mashigar Kano ɗin nan, noman shinkafa da yadda aka yi musu hanyoyin ruwa. Idan ka ga mutum ya tafi cirani a nan wurin, kawai dai rago ne, amma ga aiki gida. To duka wannan Allah ne yake yi a matsayin albarka. So duk wanda yake so ya taimaki al'umma, ya ƙoƙarin ba su ruwan sha, ba kuma tare da ka zabtare su ba. Hukumominmu ko kunya ba su ji, ko kunya ba su ji. Da an ce za a yi gyaran borehole 25 a naira biliyan 1 da miliyan 200. Da gyara aka ce za a yi, da mutane suka yi ca, sai aka ce a sabbi ne za a yi, sabbin borehole kenan. Duk borehole ɗaya naira miliyan 48. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah. Gwamnoni, a ji tsoron Allah. Gwamnoni, a ji tsoron Allah. Ka duba ofis, duk wani gwamna ya duba ofis, zai ga duka hotuna ne na former former. Kai ma nan gaba kaɗan ne sunanka former, ka wuce. Ya za a ce borehole ɗaya naira miliyan 48, zinari zai tuttuɗo ko hura? Eh, wannan sharri ne. Mutane suna da ilimi. Kai, ana ma iya sayan motan borehole ɗin ta riƙa bi local government, local government a jihohin arewa tana musu. Nawa motan borehole ɗin take? A riƙa bi ana wa mutane. Aikin gwamnati ne sama mutane ruwa. Allah ka gyara zuciyarmu. To da haka irin wannan abu ne wanda bai dace ba. Allah shi yake wa bayinsa falala da ruwan sama saboda tausaya musu, saboda kyauta gare su, saboda kyautata musu. To idan Allah shi ne ya yi ruwa, A jingina ruwan ga Allah cewa Allah ya ba mu ruwa, wannan imani ne. Amma a jingina ma wani, wa nisbatuhu ila gairihi, a jingina ma wani cewa wane ya ba mu ruwa, kan nujumi wal kawakib, kamar a ce ruwan nan an same shi ne saboda duhun hadari kaza, ko saboda taurari kaza, ko saboda wata ya ba mu ruwa, ko taurari ya ba mu ruwa, wannan kafirci ne. Wannan kafirci ne, kufurun. Don haka mutane su kiyaye, kar ka riƙa cewa wane kaza ko abu kaza ya baka ruwa. A'a, Allah shi kaɗai yake ba da ruwa. Taurari ba sa yin ruwan sama, hadari ma duk yadda ya baki bai isa ya ruwan ba. Allah shi kaɗai yake yin ruwan. Mala'ikan ma da zai sako ruwan da aka bashi umarni, sai ya tambayi Allah ruwan ƙwara nawa ake so a saki, kuma daidai ina ake so a saki. Na san ka taɓa gani kana titi guda biyu, wannan titin ana ruwa, wannan titin ba a ruwa. Wani aiki sai Allah. Idan da hadarin ne yake ruwa, ai ga hadarin a sama. Me yasa hadarin yayi ruwa a nan bai yi a nan ba? Ya aka haka? Kenan ba hadari yake ruwa ba. Waye yake yin ruwa? Allah shine yake yin ruwa, ba hadari ba. Taurari ba sa yin ruwa, wata ma baya yin ruwa. Eh, kaji musulmi ya zauna ya sha shayi ya ce August watan ruwa. A'a, August ba watan ruwa ba. Tambaya ma waye August ɗin tukuna. August ba watan ruwa bane ko kusa. Idan Allah ya ga dama zai ja ruwansa ya kai shi November, yawa, ko ya dawo da shi January. Idan Allah ya tashi yin ruwa yanzu, sai dai kai ka dakata da aikinka, amma Allah bai dakata da aikinsa. Bai cewa dan wane yana kan tafiya, ko dan ana jana'izar wane, ko dan wane zai haihu. Ba ruwan Allah, lokacin da ya so ya yi ruwa a lokacin yake yi. Don haka ba taurari bane yake yin ruwa, ba wani wata bane watan ruwa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala cikin hadisul qudusi Allah yake cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Bayina fa sun waye gari sun kasu gida biyu, akwai waɗanda suka yi imani da ni, akwai waɗanda suka kafirce mani. Eh, amma wanda ya buɗe baki ya ce mutirna bi rahmatillahi, an yi mana ruwa da tausayin Allah da azurtawa Allah da falala Allah, fa huwa mu'minun bi, wannan yayi imani da Allah. Shine wanda in an yi ruwa sai ya ce wannan ruwa tausayi ne Allah ya tausaya mana ya kawo mana ruwa. To kuma wanda ya faɗa haka ya kafirce wa taurari. E to kaji. Amma wanda ya buɗe baki ya ce aiko an yi mana ruwa saboda dama jiya na ga tauraro kaza ya gilma, to dama in ka ga wannan tauraron to kawai sai ruwa. Haka za ka ji mutane suna faɗi, da ka ga kaza sai ruwa kawai. E, wani kuma in ya ji an yi rana sai ce to wannan ranar an jima za ka ji ruwa. Wa ya tambaye ka? Wa ya sa ka? Wa ya aike ka? Ba a yi wa Allah shi shigi. Wanda ya ce tauraro kaza ke ba mu ruwa, wannan shine wanda ya kafirce wa Allah, shine wanda yi wa Allah tawaye. Kenan jingina ruwa zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin aƙidu na kafirci da kuma ayyukan jahiliya na farko kafin zuwan manzon Allah. Da manzon mu Annabi Muhammad ya zo, sai ya kauda irin wannan tunanin, ya ɗauki mutane da zukatansu ya kai su wurin Allah, ya nuna musu girman Allah da menene aikin Allah, menene aikin wani Allah, menene abin da wani Allah zai iya yi, menene abin da wani Allah ba zai iya ba sai Allah kaɗai. Hatta mala'iku, babu wani mala'ika mai yin wani abu face sai da izinin Allah. Ko mala'ika. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammad ya tafi Isra'i da Miraji, doguwar kisa, kowace sama suka zo sai sun kwankwasa, sai a yi tambaya a ce wane ne? Sai ce ni ne Jibrilu, kwamandan mala'iku gaba ɗaya. Kuma suna ganin sa kamar yadda kake ganin mutum ta bayan glass, amma doka ce sai an tambaya. Sama ba a shiga sai an buɗe maka. Da wani ya ce maka ya je sama jannati, kawai ɗan ƙarya ne, ka rabu da shi. Wa ya buɗe mar? Mutane maƙaryata sun rena mu kawai, suna ganin ba mu da ilimi. Bayan mala'ika ne fa yazo, kuma mala'ikan ma mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu tare da Annabi Muhammad. Kuma sai da aka kwankwasa, ce ni ne Jibrilu. Aka ce wa man ma'aka, waye nan tare da kai? Sai ce wannan shine Muhammadun Rasulullah. Har mala'iku suna tambaya har an aiko shi, domin daga shi an rufe aikowa, ba wani annabi, sai dai a ta yin yanci wacuwa.
Amma daga Annabi Muhammad ba wani annabi. Suka tambaya, har an aiko shi? Ya ce har an aiko shi. Sai mala'ikan ya ce, bika umirtu, kai kaɗai aka ce in buɗe makofan nan, in ban da kai kar in buɗe wa kowa. Ya buɗe wa Annabi ya shiga. Haka aka yi ta tafiya har sama ta bakwai, har aka je al'arshin Allah, aka je fadar Ubangiji. Mala'ika Jibrilu ya ja ya yi tsaye. Annabi ya ce masa, bismillah, mu je mana. Ya ce, iya nan Allah ya shata mun, in na wuce nan narkewa zan yi, ko gani na ba za a yi ba. Sai manzan Allah kaɗai ya shiga. Ko ba ka gane ba? Mala'ika Jibrilu, babu wanda yake kusa da Allah kamar mala'ika Jibrilu, amma yanzu ya zo inda aka mai iyaka, ya nuna maka manzan mu Annabi Muhammad, babu wata halitta guda da ta kai darajar manzan Allah, babu ita. Kowane ne kuma ko menene bai kai darajar manzan Allah ba. To kaji, shi yasa in Annabi ya umarni bi ake. In dai kai mai son Annabi ne, ka je ka dubi abin da ya hana ka bari, abin da ya ce a yi ka yi. Amma ka zo kai ta kiɗi da waƙa, ai ka zan mashirmaci. Cewa kai wa ma allamnahu shi'ra, wannan annabin ba mu koyar da shi waƙa ba. Kai wa ma yanbaghi lahu, waƙa da kiɗa bata dace da Annabi ba. Da ka ga makiɗi, shi daban, Annabi daban, hanyarsa daban. Ko ce ai ana kiɗin ne wai dan Annabi, a ƙarya kake. Da kai na Annabi ne da ka bar kiɗa. Ka je ka duba Ighathatul Lahfan min Masa'id Shaitan. Ƙarshen duniya wasu mutane za su taru suna kiɗa da waƙa, sai Allah ya shafe su ya mai da su birai da aladu. Haka Annabi ya faɗa, birai da aladu. Ba wani kiɗan Annabi, ƙarya kake. To kaji, babu, ba a kiɗa, ba waƙe-waƙe. In dai daɗi kake so ka ji daɗi, malam, ba abin da ya kai Ƙur'ani daɗi. Wa tardaduhu yazdadu fihi mai tajammula. Ƙur'ani kenan, ba abin da ya kai Ƙur'ani. Kuma Annabi ya zo da Ƙur'ani. Ka bar karatun Ƙur'ani ka je kana kiɗe-kiɗe da sunan Annabi, kai ma ka san ba da sunan Annabi kake ba. Sai dai waɗanda ka tara tun da ka rena su, koko sun rena kansu, mai da kansu wawaye, sun taru gaban ka, kana ta musu abin da ka ga dama. Amma duk wanda ya san abin da yake, ya san ba haka ake girmama Annabi ba. Kuma girman Annabi, dan kai girman Annabi bai raguwa domin ka, kuma domin ka girman Annabi bai karuwa. A girman da Allah ya bashi yana nan a haka, yana nan kuma da wannan girma. Kiɗan ka bai ƙara shi ko barin ka bai rage shi, yana nan dai a yadda yake da Allah ya bashi daraja. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka yan uwa sai mu kiyaye, hatta mala'ikun nan suna aiki ne da umarnin Allah. Abinda Allah ya ce su yi shi suke, wanda ya hana su shi suke bari. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce abubuwa guda huɗu ayyuka ne na jahiliya lokacin da aka baro can baya kafin aiko manzon Allah. Mutane ba sa bari. Daga ciki akwai alfakru fil ahsab, wato a riƙa alfahari da ƙabila, alfahari da gida, mu ne ‘yan family kaza, mu ne manya garin nan ma mun riga kowa. Wa ta'anu fil ansab, da sukan nasaba, wane ɗin nan ɗan kaza, ya riƙa sukan nasabar wane. Kana ganin cewa irin ban so in kira ta kabila ma kamar yadda muka rena sauran kabilu, mu Hausa Fulani ce wannan ɗin nan Inyamurin nan, ba ka muke cewa ba Inyamurin nan, wallahi haka halin mu yake, sai dai ka ce Allah shirye mu. Yawa ba abin da ka fi Inyamuri in dai yana da imani. Inna akramakum indallahi, ka ji magana, inna akramakum indallahi atqakum, ba abin da ka fi shi. In kana so ka fi shi, ka fi shi tsoron Allah. Na gaba, al-istisqa'u bin nujum. Idan mutane suka rasa ruwan sama sai su ya Allah ba mu ruwa dan tauraro kaza. A'a, tauraro kaza aikinsa daban, ka roƙi Allah kai tsaye. Wanniyaha, da kukan mutuwa. Kukan mutuwa, wayyo Allah mun shiga uku mun lalace. Don ka shiga uku, don ka lalace, bai hana gobe Allah ya sake kashe wani. Ko ba haka ba? Da kwanan mutum ya ƙare, ba uku ba, ko uku so uku ka shiga, gobe sake kashe wani zai yi. Inda Allah ne haka yake, kullum sai an haifi wani kuma kullum sai an kashe wani. Domin Allah ta'ala ce idan rai lokacin ta yayi, fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ke sa koya mana idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato idan kai abin da musulunci ya koya ma, idan wani naka ne ka rasa, abin ya taba ka, ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Eh, ka ji yadda Annabi ya koyar, babu abin da Annabi bai koyar da mu ba. Amma da kaga mutum yana ihu, shi yasa daga ciki wanda suke Mutum ya ta marin kansa, wani ya ta yaga aljihu, duk ka gama yaga riga ka kai da tela, amma me? Ba abin da zai canja. Ka je ka yage, kuma ba ka da lada komi. To kaji, wani ma bai kuka sai ya je makabarta. Wai yau daga yau mun shiga uku. Ba a yi, ba a hana ka kai hawaye ba. Manzon mu Annabi Muhammad, in an yi rashi Annabi yana hawaye. Lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, aka ce, "Hada ka ya Rasulullah?" Ya ce tausayi ne da Allah ke sawa a zukatan bayi, shi yasa Annabi yake hawaye. Annabi yana hawaye ɗansa ya rasu, kenan ba laifi a yi hawaye. Amma ihu da tsalle ka tuma, mace ce ta tuge gashinta ko ƙwaryan molo za ta yi, ba a ruwan Allah dan ba a sa ta ba. Tsayawa kan shari'a shi ke sa bawa ya zauna lafiya, domin akwai abin da shari'a ta shata maka, ka tsaya nan inda shari'a ta shata maka. Allah ka gyara zuciyarmu. To ƴan uwa, kamar yadda na faɗi, abubuwan suna da yawa. Wannan me ake cewa, abin nan, taurari ba su da wata alaƙa da saukar ruwa wajen haɗuwar ruwan ko rabuwansa, fitowar rana ko faɗuwa, duk ba su da aiki da suke yi. Abubuwa guda biyar suna daga cikin ilimin gaibi, babu wanda ya san su sai Allah. Allah ya lissafa su a cikin Alƙur'ani, ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Ran da za a yi tashin alƙiyama, Allah kaɗai ya san wannan rana. Wa yunazzilul ghaith, Allah shi kaɗai yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin ciki. Jama'a, mu lura da wannan. Ana iya zuwa yanzu mace ta je asibiti a ce tana da yan biyu, wannan bayan ya riga ya zama ɗa kenan. Kamar yadda za a duba ce hanjin wane ya tsinke, bari a ɗaure mashi ko, wannan ba matsala. Amma lokacin da yaro yake maniyi har ya kai wata 4, ba mai iya gaya maka menene shi sai dai Allah. Kuma ko da wani ya ce ɗan biyu ne, ana iya haihuwar yan ɗaya, nawa kai hada ma rana suke rubuta da za a haihu. Wani kaga ya kama rana ya riƙe kyam. A'a, zuwa duniya da barin duniya Allah kaɗai ke iya yi, wallahi ba dai mutum ba. Zuwa duniya da barin duniya wannan sai dai Allah. Kawai dai mutum na iya hasashe, amma bai iya gaya ma bai dabbi saddawa da zai mutu, wallahi bai iyawa, wannan sai dai Allah. So da haka ƴan uwa, abubuwan suna da yawa. Ruwan sama da ake samu tausayin Allah ne. Eh, amma halinmu na zalunci, ha'inci, cin amana da zaluncin shugabanni, babu ko shakka yana taimakawa wajen al'amura su rincaɓe. Ka gani Allah ya riƙe ruwa, kamar yadda aka yi ta samun fari. Wannan karan an samu fari sosai, musamman arewaci. Duk wannan masifa da muke fuskanta a wasu lokuta, kamar yadda Allah ya ce hannu muke janyowa. Kafin wannan bala'in bandit, jihar Zamfara sai da aka yi wilbaro, ya kai wilbaro uku zuwa huɗu na fallan Alƙur'ani da ake tsafe-tsafe da shi. Da yawa an ciro shi ne daga cikin toilet a jihar Zamfara. Tsafi, wai mutum ba zai samu duniya ba sai ya wulaƙanta littafin Allah. Ba mutanen da za su taɓa Allah face Allah ya taɓa su, wallahi. Ita ma jihar Borno kafin Boko Haram, nan ne ake cewa wani ba a so ya kai safe, sai a kulla mai baƙin tsafi. Haka aka yi ta yi. Idan aka yi abubuwa yana zuwa can gaba ya sake bibiyan mu. Wannan muguntar da muke wa juna yau da mugu mugun zubar da jini, wallahi nan gaba idan Allah ya ta samu gaba ba za mu ji daɗi ba. Kullun zubar da jini, kullun zubar da jini, ko da dabba kake zubar da jininta Allah ba zai barka ba, bare dan adam. Wallahi wannan zubar da jinin da ake, wallahi ya yawa, kuma yana jinin al'umma yana wuyan gwamnati, domin suke da wajibin tsare mutane. Amma a zo a ce wai an kafa kwamiti, sai a zo gari a kwashe 'yan mata, a ci mutuncin mutane, ya ce an kafa kwamiti. Tun da gwamnati ke kafa kwamiti bai taɓa tsinana komi ba sai ƙarya. Ba a taɓa yin wani abu aka da kaji an ce haƙƙinka an kafa kwamiti, to an gama cutarka, ba abin da za a yi sai ƙarya. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan nan suna da yawa kamar yadda na faɗa. Daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi saukar ruwa suna da yawa. Na farko shine akwai shayar da mutane ruwan bayan sun riga sun shiga ainihin mummunan fari. Allah ta'ala yake cewa idan muka saukar wa mutane ruwa su ma a inda muke so muka ba su ruwa, idahum yastabshirun, za ga mutane suna bushara, suna jin daɗi da ruwa ya ɗauke. Akwai wuraren da ana cikin roƙon ruwa Allah ya sako ruwa daga cikin jihohinmu na arewa. Ashe kaga ya gwada maka Allah mai tausayi ne, ko ba haka ba? Allah mai tausayi ne.
Ana roƙon ruwan, ba a bar wurin ba sai ga ruwan ya zo. Aka sha dukan ruwa da liman da jama'a da kowa, aka sha dukan ruwa. To dama ruwan ake nema. To amma za a nema a ci alheri. Na saurari wani wannan ko a Facebook yana cewa, "Ya Allah, ka ba mu ruwa ko ma mai kaza ne." Yana faɗin mummunan magana, ban iya maimaitawa. Haka yake faɗa. Aiko Allah da ya kawo a wasu wurare ba ji daɗi ba, ba a yi wa Allah izgili. To kaji, shi yasa idan aka samu sakare a cikin ku sai ku riƙe shi, kace kai wawa, kace astaghfirullah, kar ka jawo mana me bala'i. In kana zaune da mutum kaga yana tsokanan faɗa, tashi ka bashi guri. Da kaga mutum na izgili da Allah, tashi ka bashi wuri. Allah ya ce fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, sai sun koma magana kirki. Ka riƙa cewa wai aka maka ruwa ko zai halakar da kai, wannan ai rashin hankali ne, ba a faɗin haka ne. Daga ciki, ruwa shine sanadin arziki, kamar yadda Allah ta'ala ya ce mun saukan muku da ruwa daga sama, muka fitar muku da tsirai don ya zama arziki a gare ku. Manzon mu Annabi Muhammad, Anas dan Malik shike ba da labarin, ya ce wata rana ruwan sama ya sauka akan mu, bi ma'ana ruwa ya doke mu, ruwa ya zo. Fa hasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saubahu, sai Annabi ya buɗe tufafinsa haka sosai, ruwa ya jika tufafinsa. Sai muka ce, "Ya Rasulullah, ana gudun ruwa kuma ka buɗe tufafi ruwa ya jika?" Sai ya ce, "Innahu hadithu ahadin bi rabbih, wannan ruwan bai daɗe da zuwa daga wurin Allah ba." Ana ganewa? Wannan nuna maka son Annabi da ubangijinsa. Ruwan nan bai daɗe da zuwa daga Allah ba, tunda daga wurin Allah yake kwana, ko yanzu yanzu ya zo daga Allah, shi yasa na sa shi jikina. To kaji, ba laifi malamai suka ce su yi maganganu irin ruwan, musamman ruwan farko, mutum ya dan shiga ruwa ya dan taba shi kaɗan, ba kuma yanda zai sanya mashi rashin lafiya ba. Allah shine mafi sani. Daga ciki, ruwa shine dalilin da Allah ta'ala yake rayar da ƙasa bayan da ta mutu. Ƙasa ta bushe ko ina, ba abincin dabbobi, ba na mutane. To sai Allah ya kawo ruwa, fa ahya bihil arda ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa bayan da ta mashi. To shi dai ruwa in ya zo, so ake kowa ya koma gona a yi noma, domin noma shine tushen arziki. To daga ciki, wani lokaci ruwa yana zama azaba da Allah yake azabtar da mutane da shi. To kaji, mutanen Annabi Nuhu da suka yi ta isgilanci suna tsokanan mai wa'azi. Mai wa'azin shine Annabi Nuhu, suka yi ta tsokanan shi. Eh, Allah ya ce ka je ka yi jirgi. Suka ce, "Oh Nuhu, ka ga da tuntuni ma kafinta ka koma da ka huta, amma ka zo kai ta wani Allah Allah, kana ta magana Allah, ko ma kafinta ma ka yi samun abin duniya." Suka yi ta izgili. Allah ya ce fa kazzabu abadana, suka karyata bawan mu, wa qalu, suka ce majnunun, kai wannan Nuhu, Nuhu kun gan shi mahaukaci ne, wasdujir, sannan suka kyare shi, kowa duk inda ya shiga ba a son shi. Haka suka yi ta yi. Fada rabbahu, ya gaji shekara 950, ya daga hannu sama ya ce, "Ya rabbi anni maghlubun fantasir, ya Ubangiji ai rinjaye ni, yanzu sai taimakonka nake nema." Allah ya ce, "To ga taimakon nan." Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir. Allah ya ce muka buɗe kofofin sama, ruwa ke kwararowa ba kakkautawa. Wa fajjarna al-arda, tunda ruwa ne na halaka, Allah ya ce ƙasa ke ma buɗe, ruwa ya ta bulbulowa ba kakkautawa. Aka samu uyunan, idanun ruwa ta sama ta ƙasa. Allah ya ce faltaqal ma'u, ruwan sama da ruwan ƙasa suka haɗe ala amrin qad qudir, akan wani tsari da Allah ya tsara. Babu wanda bai halaka ba sai wanda ya shiga jirgin Annabi Nuhu. Ashe ruwa yana zama mai azaba. Wani sahabi mutumin ƙauye ya zo wajen manzon mu Annabi Muhammad, ya ce, "Ya Rasulallah, noma ya bushe, ƙasa ta bushe, ba ruwan sha, ba abincin dabbobi, ai mana addu'a sami ruwa." Annabi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ruwa." Aka ci gaba da zabga ruwa, ba a tsaya ba sai da aka yi sati ana zabga ruwa. Aka rasa inda za a shiga. Nan take sai ga wannan bakauye ya dawo, ya ce, "Ya Rasulallah, halakatil amwalu, gona ruwa ya shanye gona, hanya ta yanke, yanzu ba hanyoyi, a sake roƙon Allah ya sauƙaƙa, ruwan ya yi yawa." Annabi ya sake ɗaga hannu ya ce, "Allahumma hawalaina la alaina, ya Allah, wannan ruwan a sa shi can tudu, can gonaki, ba a kanmu ba ya Allah, ba gonaki da wurin noma." Sai ruwan sai koma can. Mutanen Annabi Lutu su ma dai sun yi irin wannan, da suka ga hadari suka ce, "Haza aridun mumtiruna, ai da kaga hadari a ruwa zai zo, za a ji sauƙi." Yace, "A'a, ku fa kuka ce Allah kawo azaba, to wannan bal huwa masta'ajaltum bihi, azabar da kuka nema ita ce ta zo. Wannan hadarin ba na ruwa ba ne, hadari ne na me? Na azaba." Ashe akwai hadarin ruwa, akwai na me? Akwai na azaba. To Allah ya tsare mu da hadarin azaba. Daga ƙarshe, ladubba, wannan a gurguje ne, ladubban ruwa.
Na ɗaya, duk lokacin da ruwa ya zo, sallar Juma'a ta faɗi, sallar jam'i ta faɗi. Wannan haɗa sallar da ake yi ba daidai ba ne, karatu ne dai bai kai mutane ba. Yawan haɗa sallah, a'a. Idan ruwa ya zo, ana tsakiyar ruwa sai ladan ya kira sallah. In ya zo wajen hayya ala sala, maimakon shi hayya ala sala sai ya ce ala sallu fir rihali. Ya ku jama'a, kowa yi sallarsa cikin gida. Haka Annabi ya bada umarni akai. Kowa ya sallarsa cikin me? Cikin gida. Kar ka zo ka kamu da zazzaɓi, kar ka zo ka sha dukan ruwa. Kowa ya sallarsa gida. Yanzu haka da an ce ruwa ya tsare ka, ba sai ka matsa ba ka nemo ka tsa'a. Idan ruwa ya zo, kai zaman ka gida. Sallar Juma'a ta faɗi, sallar jam'in ya faɗi, sauƙi daga Allah. Wannan shine abin da wato ya tabbata a ilmance. To kaji, kada mutum ya watsa wa kansa abin da Allah ta'ala bai matsa masa ba. Kamar yadda hadisi ya tabbata, li yusalli man sha'a fi rahalihi, wanda ya so ya yi ainihin sallarsa wato a gida. So wannan kenan a gurguje. Al-istisqa'u indal jadb, sai roƙon ruwa a lokacin da aka samu fari. Wannan sunna ce ta manzon Allah. Annabi shi ya fara roƙon ruwa, ya jagoranci har ya juya tufafinsa. Wato in za a je, sai kowa ya ɗauko rigar da take tsohuwa, nuna wa Allah dai ba isa ba, nuna wa Allah mu ba kowa bane. Annabi ya juya rigarsa, ba nan ba, wato abin da me ake cewa bai bai. Haka mutane suka yi irin wannan, aka roƙi Allah, aka faɗi gaban Allah. To wannan daga cikin sunna. Idan an rasa ruwa, maimakon a yi ta 'yan dabaru, duk a bari a koma ga Allah, shi kaɗai ke da ruwan, shi zai bayar. Abu na uku shine addu'a lokacin da ake ruwa ke sauka. Maimakon hira, idan ba ruwa za a yi Allahumma gisna. In kuma ruwa ya samu, ana kan zuba ruwan sama, sai mutane su ɗaga hannu, ya Allah, masifun da suka dame mu ka yaye mana. Lokacin ruwa lokacin addu'a ne. Abu na ƙarshe shine ambaton Allah a lokacin da mutum ya ji wato irin rugugin nan, me ake cewa, tsawa. Saboda Allah ya ce yusabbihu radu bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Wato tsawa tana yawa Allah tasbihi, mala'iku ma saboda tsoron Allah. To kai ma in ka ji wannan tsawa, sai ka ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Yan abubuwan suna da yawa, amma nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum, ila salatikum.